Kash, gobe ya kamata ya zama rana mai ɗumbin tarihi, mai ɗumbin albarka wa mutanen Najeriya, wato June 12. Babban rana ne, mun san da haka, amma kash, anya ko babban rana ne gare mu a Najeriya? Yanzu fa na fito zan shiga ofis aka tare mu daga nan gurin ana zanga-zanga. Mutanen VDM matasa sun fito ɗumbu ɗarurukansu sun fito suna zanga-zanga cewa ba sa son wannan gwamnati. Kuma gobe ce June 12. Ba sa son gwamnati, akwai kidnapping, akwai yunwa, akwai abubuwa da dama. Suka ce wannan gwamnati, suka riko katunan zaɓensu suna giya mana kowa ya riƙe katin zaɓensa domin wannan gwamnati dole ta tafi. Kuma gobe June 12 ya kamata a ce an fito ana zanga-zanga, ana murna, ana farin ciki cewa harkan tsaro, harkan wuta, harkan mai, harkan abubuwa daban-daban da ta kurkuce ta ɓaci a Najeriya ya gyaru ne, ba a fito a ce wannan gwamnati ba a yin ta ba. Gaskiya ni ma bana farin ciki, domin idan ɗan uwana ɗan Najeriya baya farin ciki don abubuwan da ke faruwa, wane ni ce na farin ciki? Ina baƙin ciki ma mata, musamman iyaye mata da aka ɗibe yaran su a Oyo, a ɗibe yaran su a Borno, mu je Sokoto, mu je Katsina, mu je Zamfara, duk inda ka shiga ga manyan sojoji da ake sacewa. Ina za mu shiga ne a ƙasar nan? Me ke faruwa? Gobe June 12, gwamnati, me za ku fito ku ce mana kun yi, musamman a harkan tsaro? Kai, ka bar mu da yunwa, ka bar mu da komi, amma harkan tsaro should be number one. Me za ku fito ku ce gobe kun yi a matsayin harkan tsaro a Najeriya? Ai ba dare ba rana yanzu maganan taliya da 5,000 da 'yar zani falle ɗaya da ake bayarwa da ba za ta ma ɗaura maka ba, na ta ɗaura wa ɗan wanka, an wuce wannan wurin. Idan dai matanmu masu ji ne, kuma na tabbata matan Najeriya suna ji, suna da tunani, suna da ƙaunar iyalinsu, suna da ƙaunar 'ya'yansu. Maganan ka zo yanzu ka yi kamfen, ka ba da taliya, ka ba da zani, ka ba da kuɗi. Matan Najeriya, ku karɓa taliya, ku karɓa kuɗinsu, domin kuɗinku ne. Amma idan aka zo zaɓe, mun riga mun yi alkawari, kuma na tabbata za mu tsaya kan wannan alkawarin. Ba za mu zaɓi wannan gwamnati ba, za mu karɓa abin hannunsu, domin abin hannunsu namu ne. Kuma ina kira ga mata, duk wanda ya kawo muku abu, wallahi ku karɓa, mu kuma ba ku zaɓe sa ba. Domin me? Ai kayan ku ne. Dama kuɗin mu ake karɓa, tax ɗin mu ne, komai namu ne. Amma maganar mu zaɓi wannan gwamnati ko kuma wacce ta fita da katin zaɓe ta je ta zaɓi jam'iyyar APC, to kai tonta.